Bismillahirrahmanirrahim. Babbar sakayya. Babi na 12. Kar ku manta da like, comment and gode. Mejo Abdallah kuwa cikin mamaki ya bi su da kallo. Yana ganin ikon Allah. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Can kuma sai ya ga gaba ɗaya kunnen Amra sun tashi. San can kuma sai ya ga gaba ɗaya ƙannen Amra sun tashi. Sun watsa a guje zuwa inda Abdul da Amra ke tsaye, cike da kewar juna. Su ma rungume su suka yi suna dariya. Shi kuwa Abdul wata ‘yar ƙaramar ƙwalla ce ta fito daga cikin idonsa. Cike da damuwa da tashin hankali ya ce, "Amra, ku ne haka? Me ya same ku haka? Yanzu Umma ce a nan a yashi? Me yasa kuka tafi kuka bar gida, Amra?" Kuka Amra ta saki, ta ma kasa magana. Ta rasa abin da za ta ce. Saboda idan ta tuna da kalar wahalar da suka sha, zuciyarta tafasa take. Haka idan ta tuna da irin cin mutuncin da baba ya musu akan kuɗin haya, ji take kamar ta kashe shi. Bakin Mejo ya kasa rufuwa. Cike da mamaki ya ce, "Abdul, su waye wannan? Ka san su ne?" Yaya, wannan maganar doguwa ce. Kamata ya tunda mun ci nasarar yaƙin nan, mu koma gida. Idan muka nutsu sai mu yi magana. Okay, mu je. Mejo ya sa aka sa su a mota, sannan aka ɗaga Umma aka sa ta ita ma. Su ma ragowar sojojin shiga za su yi. Mejo ya tuna da Shafi'u. Cikin hanzari ya ce, "Ina Shafi'u yake kuma?" Bai gama rufe baki ba ya hango Shafi'u da gudu yana haki ya ce, "Wallahi yallaɓai, babu kowa. Duk mun gama da." Bai ƙarasa maganar ba suka haɗa ido da Amra, wadda hawayen idonta ya kasa tsayawa, da hannayensa ya shiga nuna ta. Bakinsa na rawa ya ce, "Amra, me kuke a nan? Me ya faru haka?" Mejo Abdallah ne ya ce, "Ban gane ba, ka san su ne?" "Eh yallaɓai, na san su. Mahaifiyarsu ita ce yayar mamanmu." "Ikon Allah, to mu shiga dai mu ƙarasa maganar a gida. Yanzu kai tsaye gidana da ke Kaduna za mu wuce. Mu ɗauki wata yarinya, daga nan sai mu wuce gidan su Janar." "Okay Tom," suka ce, tare da shiga suka fara tafiya. Ba su isa ƙofar gidan Mejo ba sai ƙarfe 10 na dare. Hakan ya sa Mejo ya ajiye su Amra a wani ɗakin daban. Ya sa aka kawo musu abinci. Sannan ya sa aka nuna musu bathroom. Daga nan ya yi musu sallama da niyyar gobe za su yi magana, tunda yanzu dare ya yi. Godiya sosai Amra ta musu, duk da ta so ta saka Abdul a cikin idonta, amma babu dama. A can ƙasan zuciyarta kuwa cewa take, "In daina wahal da kaina, na san yanzu Abdul ya yi aure, ya samu mata, kamar yadda na ce ya yi aurensa." Sai kuma ɗaya zuciyar ta ce, "To ai kuma Abdul ya ce ba zai taɓa aure ba, in ba ya ce sai ya jira ni komai yawan shekarun da zan yi. To amma ai ban yi tunanin Abdul zai sake dawowa cikin rayuwata ba. Na zata ya bar ni kenan har abada. Ba zan sake ganin sa ba." Haka dai Amra ta raba dare tana saƙa da warwara har bacci ya ɗauke ta. Washe gari da safe bayan sun yi sallah, kowa ya karya. Mejo ya sa aka kira masa su Amra. Bayan an kira su a babban falon gidan suka zauna. Kowacce a cikinsu tana ƙarewa gidan kallo. Gani suke kamar aljannar duniya suke. Gyaran murya Mejo Abdallah ya ce, "Kamar yadda kuka sani, ni yayan Abdul ne, kuma Abdul ya faɗa min komai game da rayuwarku, hatta rashin mahaifinku da kuka yi. Tabbas na tausaya muku, sannan ina mai farin cikin sanar da ku na ɗauki nauyin aikin da za a yi wa mahaifiyarku domin ta samu lafiya. Insha Allah nan ba da jimawa ba za mu fita da ita ƙasar waje domin neman lafiyarta." Kuka Amra ta sake da sauran ƙannenta maza suna masa godiya. Ne dai Amra ta ba su labarin rayuwar da suka yi a jejin Falgore da mutuwar ƙanwarsu Ummi, abin da duk ba su ji daɗi ba. Gabaki ɗayansu sun tausaya musu ƙwarai, musamman ma Abdul da ya tuna yana a raye matar da yake so suna cikin wahala. Shafi'u ne ya ce, "Wai ni ina Nini da Nabiha ne? Na je gida kafin na zo nan Abba Fahimna ta ce sun dawo gida kuma ban gansu ba." "What? Nini? Nini ka ce fa? Ɗan ƙara maimaita sunan, ko ni ne ban ji daidai ba." "A'a, Nini na ce. To ai a satin nan na tsinci wata yarinya mai irin sunan nan sak. A yanzu maganar da nake ma tana cikin gidan nan." "Haba, ni fa na ce na ga kamar su da wannan yarinyar sosai. Na rasa inda na san fuskar. Ashe, bari dai mu gani ko ita ce. Faruk, maza a kira min wannan yarinyar." Ok, wanda ke tsaye sanye da yunifom na sojoji ya juya zuwa ɗakin da Nini take. Kwankwasa ƙofar ya soma yi a firgice Nini da ke kwance tana sharar baccinta ta miƙe, ta zura hijabi. Ta nufo ƙofar. Cikin nutsuwa ta sa hannu ta buɗe ƙofar. Nan take suka yi ido huɗu da shi. Gaishe shi ta yi sannan ya ce, "Ki zo, oga yana kira."
Tom ta ce tare da binsa a baya. Yana gaba tana binsa har suka ƙarasa cikin babban falon gidan. Tunda suka doshi gurin zuciyarta ta shiga harbawa. Ba tare da ta san menene ya sa hakan ba. Ita dai ta ga mutane a zaune sun juya baya. Ba ta kallon fuskar ku, kuma sai ya ga kamar ta san budurwar da ta juya. Dan kallon sani take wa mai bayan. Daga kafaɗa ta yi alamar bata damu ba. Kai tsaye gurin Mejo ta nufa ta tsugunna tare da cewa, "Ina kwana?" "Lafiya ƙalau," ya amsa cikin fara'a. Sannan ya ce, "Biki ga mutane ba?" Juyawa ta yi idon ta a ƙasa ta ce, "Ina kwanan ku?" Dirin gaban Amra ya buga ganin ‘'yar uwarta, masoyiyarta kuma abar ƙaunarta. Wani wawan ihu ta duka da tsalle ta faɗa jikin Nini tana kukan farin ciki. Ta ce, "Nini." A tsorace Nini ta ɗago domin ta tabbatar da abin da kunnen take jiye mata. Tabbas da gaske ne, ‘'yan uwanta ne a gabanta. Kuka ta saki tare da ƙanƙame su ta ce, "Adda Amra, ku ne?" "Mu ne Nini, me ya kawo ki nan? Ina Nabiha?" Kuka Nini ta ƙara saki tare da ƙanƙame Amra ta ce, "Adda, Adda, Abba Fahimna ta cuce mu, ta zalunce mu, ta raba ni da ‘'yar uwata, ta raba ta da duk wani abu na jin daɗi. Ina tunanin ma mu da sake ganin Nabiha sai a lahira, domin ban jin Nabiha tana raye." Kuka Amra ta saki ta ce, "Mun shiga uku, mu kuma ta kaddara kenan. Tabbas in dai ta tabbata Nabiha ta mutu, kuma Abba ita ce sila, wallahi babu mai raba ni da ita, domin ita ma sai na kashe ta." Shi dai Shafi'u da ke gefe kallon sa yake cike da tausayawa. Bai yi mamakin abin da suke faɗa akan mahaifiyarsu ba, ya san ko menene za ta iya aikatawa muddin talaka ne. Turƙa shi. Abdul ya faɗa sannan ya ce, "Yaya, lokaci yana ƙurewa, ya kamata mu yi hanzarin tafiya asibitin nan." "Okay Tom, kenan. Na Allah ku yi haƙuri ku tashi mu je asibitin. Daga nan sai na kai ku gidan da za ku zauna." "Tom kenan. Mun gode ƙwarai da gaske." Nini ta faɗa tare da ƙara ƙanƙame Amra kamar wadda za ta haɗiye ta. Mahaifiyarsu suka kama suka kai ta mota. Daga nan su ma suka shiga suka wuce asibitin HUM Hospital. Tunda suka shiga harabar asibitin, Mejo ya ɗauki wayar sai ya shiga kiran General Mus'ab. Bugu ɗaya ya ɗaga tare da kara wayar a kunnensa. Ya ce, "Barka baby." "Barka dai, ya kake, ya mai jikin?" "Da sauƙi baby. Yanzu kuma ga mu a harabar asibitin. Kuna ina ne?" "Ok, bari ga nan zuwa, ku jira ni." "Ok." Yana gama faɗar haka ya katse wayar. Cikin mintuna ƙalilan sai ga General ya iso harabar asibitin. Fuskarsa ɗauke da murmushin yaƙi. Duk ya yi baƙi ya rame, dogon hancin nan nasa ya ƙara fitowa. Allah sarki, saboda tsananin tashin hankali. Cikin tashin hankali da mamaki, Mejo da Abdul suke kallon sa. Har ya ƙaraso gurin Mejo, Abdallah ne ya kalle sa ya ce, "To baby, me haka? Yana kamar ba baby na ba, me ya same ka?" "Baby, ka bari kawai. Za mu yi wannan maganar daga baya." "Ok Tom, mu je ciki." Gaba ɗayansu suka wuce ciki. Ɓangaren da su Momi suke, ɗaki mai namba 124. Nan suka samu su Momi a zaune. Kowanne a cikinsu ya zabga tagumi. Suna jiran su ga yadda Allah zai yi da rayuwar Nabiha. Ba tare da sun kalli gurin ba, suka tsugunna aka gaishe su. Sannan suka musu ya mai jiki, suka samu guri suka zauna. Nabiha da ke kwance kan gado idanunta a rufe. Jin waɗannan muryoyin da ba za ta taɓa mantawa da su ba ne ya sa ta buɗe ido. Cikin hanzari ta juyo, karab idonta ya sauka akan ummanta, wadda ke jingine jikin Amra da Nini. A take zuciyar Nabiha ta shiga harbawa da sauri, idanunta suka bubbuɗe. Yayin da ta shiga ƙoƙarin tashi, amma ta kasa. Idonta ne ya shiga fitar da wasu azababbun hawaye, wanda ta kasa sanin dalilin fitarsu. Ta rasa wani irin farin ciki za ta yi. Shin muryar ganin ‘yan uwanta ne ya sa ta kuka, ko kuwa mutuwar da za ta yi nan da kwana 15 ya sa ta kuka? "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta ambata. Cikin sauri likitoci suka nufo kanta suna mata sannu. Kawai kawai take ɗaga musu tana murmushi yayin da yake hawaye ke fita. Umma kuwa abin da ta gani ne ya ɗaga mata hankali. Gashi babu damar yin magana, sai hawaye kawai da yake bin kuncinta. Su kuwa su ne sun rasa abin da mahaifiyarsu take wa kuka. Suna tsaka da tashin hankali suka General ya shigo yana cewa, "Dakto, lafiya? Ya jikin Nabiha? Wani abin ne kuma ya faru? Shi yasa na ce ku daina zama a nan. Momi, kuna tayar mata da hankali." Jin wannan sunan da ya faɗa ne ya dawo da Amra da ‘yan uwanta daga dogon tunanin da suka tafi. Maimaita sunan ta shiga yi tana cewa, "Nabiha." Da sauri ta miƙe ta nufi bakin gadon. Ganga ganga ta tsira wadda aka kira da Nabiha ido. Tabbas babu makawa, wannan ba kowa bace face ƙanwarta Nabiha. Hannunta Nabiha ta kamo tana son ta yi magana amma ta kasa. Sai dai kawai kuka da take.
Kamar ranta zai fita. Can kuma da ƙyar ta iya cewa, "Adda Amra." Kowa na garin kallon ikon Allah ya bi su da shi, musamman Abdul da ya san komai, ya san dole haka za ta faru. Shi yasa tun da wuri kafin Nabiha ta cika ya takura sai sun fara zuwa. Daga su Nina tasowa suka yi har da su Momi suka tsaya a gaban gadon suna kallon ta. Kowa yana jiran ya ji abin da za ta ce. Kuka take tana cewa, "Adda ne, ina kika tafi kika bar ni? Kin bar ni cikin tashin hankali da fargaba. Kin bar ni a gurin su Abba Fahimna. Sun cutar da rayuwa. Sun lalata min rayuwa. Sun haifar min da ciwon da ba zan taɓa mantawa da shi ba har na mutu. Sun sa mutuwa tana min barazanar ɗauke rayuwata. Sun hana ni jin daɗin duniya. Sun ɓata min komai. Bayan sun san ni ce yarinya ce. Me na yi musu? Mece ribarsu a kan abin da suka aikata min? Burinsu na mutu ko? To ai dama duk wani bawa sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. Na tsani duniyan nan." Tana faɗar haka ta fincike ruwan da aka saka mata, ta da fincike abin da take bata iska wajen shaƙar numfashi. Ta ƙarasa maganar da cewa, "Zan mutu na bar musu duniya. Abu ɗaya ne ya rage min wanda ban gani ba. Ku ne. Dama ɗacin da nake ji kenan, na mutu ban ƙara saka ku a idona ba. Yanzu kuma na gan ku, kuma zan faɗa muku abin da ke raina kafin na ƙarasa ga Ubangijina. Kamar yadda suka yi sanadiyyar mutuwata, ina son kuma ku tarwatsa rayuwarsu. In dai kuna son ruhina ya samu salama, kada ku bari rayuwata ta tafi a banza. Ku ɗaukar min fansa. Ya kamata su san akwai babbar sakayya. Ina ƙaunar ku, sannan ina son ku yi wa mutanen nan godiya. Na san da ba don su ba, bai zama lallai ku ganni ba." Numfashinta ne ya sama yayin da ta kanta sama. Ƙirjinta na bugu kamar mazari. Idanunta duk suka ƙaƙƙafe. Bakinta ya shiga buɗewa. Gefen idonta kuwa hawaye ne na baƙin ciki irin masu zafin nan. Can kuma sai ga jikinta ya saki. Wata uwar ƙara Nina da Amra suka buga. Lokaci ɗaya suka ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku. Abba Fahimna, kin cuce mu. Kin gama da rayuwarmu. Allah ya isa tsakaninmu da ku." Umma kuwa ba bakin magana. Ba ma ka ganin hawaye a idonta, sai dai wutar azaba da ɗaukar fansan da take ruri da ci a cikin zuciyarta da idanunta. Gabaki ɗaya ta ƙura gadon da Nabiha take ido, tana kallon kalan mutuwar da ƴarta ta yi. Ji take ina ma a ce za ta iya motsawa, ta je inda take, ko da taɓa ta ne ta samu ta yi, amma babu dama. Ana tsaka da wannan tashin hankali suka ga General ya shigo da sauri yana cewa, "Uncle ne ya kira ni yanzu ya ce wannan yarinyar da suka kawo asibiti yana gab da fuskarta ta yi damage kuma za ta iya rasa ranta. Gashi doctor ya ce tabbas suna da buƙatar fuska wadda za a saka mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wurin ya ɗauka. Daga bisani kuma Major ya ce, "Tunda wannan ta riga da ta cika, me yasa ba za a yi amfani da fuskar ta ba wajen sa waccan?" "No," General ya faɗa. "Me yasa, baby? Why? Fuskar nan tana min barazana. Bana son na sake kallon ta. Ina tunanin idan na ci gaba da kallon ta zuciyata za ta iya bugawa." "No, ba haka ba ne, baby. Ka amince a cire fuskar a sa waccan ɗin." Amra ce ta ce, "Ka yarda domin mu ma muna son mu ci gaba da ganin fuskar ƴar uwanmu a duniya, duk da ba gangar jikinta ba ce." Juyawa ya tare da danna kiran wayar uncle ya ce, "Hello, uncle." Hankali a tashi Alhaji Abdulhamid ya ce, "An samu fuskar?" "Eh Abba, an samu." "Yawwa, za ku iya kawo ta nan ɓangaren yanzu." Tunda aka fito da gawan Nabiha, kowanne a cikinsu kuka yake, musamman Nini. Ta kasa ceton ‘'yar uwarta. Babu abin da take tunawa irin lokacin tana Jos. Ta mafarki tana neman taimakon ‘'yar tana neman taimakonta. Oh, rayuwa kenan. Ana tsaka da wannan tashin hankali Samusin ya doso hanyar ɗakin. Lokacin su kuma su Nini suna ƙoƙarin fitowa daga ɗakin. Karaf suka yi karo da juna. Nini ta faɗi ƙasa, tsugunnawa ta yi ta karkaɗe jikinta ba tare da ta kula da wanda suka yi karo da shi ba. Idonta a ƙasa ta ce, "Yi haƙuri." Shiru ta ji an yi babu alamar mutum. Hakan ya sa ta ɗago kanta, amma ta neme sa ƙasa ko sama ta rasa. Waige-waige ta shiga yi, can ta hango sa har ya kusa fita daga asibitin. Cikin sauri kamar mara gaskiya, ko waigowa baya yi. Bayan ta ƙarewa kallo domin gani take kamar ta san wannan bayan, amma a ina kenan? Ji dai idan ta tsaya tunawa za ta ɓata lokaci, hakan ya sa ta yi saurin bin doctors ɗin da suka fita da gawan Nabiha zuwa can sashen tiyata. Samun Sin kuwa tafiya yake cikin fargaba da tashin hankali. Allurar da ya shiro ya danna a cikin aljihun wandonsa. Tsabar tashin hankali. Motarsa ya buɗe ya shiga ya zauna tare da mai da numfashi ya ce, "Ya Allah, na gode maka. Da a ce wannan yarinyar ta gani da shi kenan tawa ta ƙare."
To amma abin tambayar, me ya kawo ta nan? Kash. Wai ya nake ganin haka ne? Me yasa suke min gizo? Anya doctor? Kash, to wai. Yana ƙarasa faɗar haka ya daki sitiyarin motar. Bai ankara ba ya manta da allurar da ya riƙo zai yi wa Nabiha. Shafi ya manta ya sa ta aljihun wandonsa. Bai ankara ba ya ji allurar ta shige cikin naman gabansa. Nan take ruwan ya shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ambata ta da dafa kansa yana salati. Jijiyoyin kansa ne suka shiga sarawa. Ƙafafunsa suka kasa motsawa. Gaba ɗaya gangar jikinsa ta yi sanyi. So yake ya fito daga motar amma ya kasa fitowa. Sai jan numfashi yake da ƙar. Wasu zafafan hawaye na bin kuncinsa. Tabbas ya yarda da Allah shine buwayi gagar misali. Me yin yadda ya so da bawansa. Hakika na tafka babban kuskure. Da na koma ga mahaliccina ba zai yafe min ba. Wayyo Allah, kai cuna, na yi asarar rayuwata. Yanzu menene abin da wannan sana'ar ta amfana min? Ƙarshe gashi ta zama silar salwantar rayuwata. Gaba ɗaya ya sa hannunsa ya tattaro dukkan ragowar ƙarfinsa. Ya daki murfin motar. Nan take ya buɗe. Musin ya faɗo ƙasa, ji kake tim. Mejo Abdallah da ke tsaye da shi da Abdul suna tattaunawa akan magana yadda za a fitar da mahaifiyarsa Amra domin a yi mata magani. Suka ga mutane sun fasa ihu sun zagaye wani mutum. Su ma da gudu suka ƙarasa gurin domin ganin wanda ke kwance a gurin. Suna ƙarasawa za su gani Musin ne kwance a ƙasa. Duk jikinsa ya canja kala. Ya koma shi ba bulu ba kuma shi ba fari ba. Babban tashin hankalinsu shine yadda suka ga gaban Musin wani farin abu mai kama da mani yana fita kamar famfo daga cikin wandonsa. Cikin sauri Abdul da Mejo suka durƙusa suka kinkime sa sai cikin asibitin. Suna shiga suka kira doctors, sai ga su da gudu da gado guda ɗaya a hannunsu. Babu wani ɓata lokaci aka ɗora Musin akan gadon suka shiga da shi ciki. Mejo da Abdul kuwa tsaye suka yi a bakin gurin cikin tashin hankali, suna kaiwa da komowa domin abin ya fara ba su tsoro. Daga wannan tashin hankali sai wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin annoba ce ta shigo ahalinsu? Nafisa ce kwance akan gadon kamar gawa, ba ta ko motsawa, sai gawan Nabiha da ke gefe an gama amfani da ita. Hakan yasa suka lallaɓe fuskarta da bandeji ita ma. Fuskar Nafisa haka ba ka iya tantance wace iriyar kama ce da ita a yanzu, domin an riga da an shafe tarihin mummunar fuskarta a yanzu. Masha Allah, cikin ikon Allah an yi mata aiki lafiya, komai ya kammala. Doctor ya fita sanarwa da su General da Umma nan da kwana 3 za a kwance fuskar. Tukunna ita kuma gawar Nabiha za su ɗauke ta. Sai a haɗa ta. Godiya sosai suka yi wa likita. Su Amra kuwa sun rasa kuka za su yi ko farin ciki. Kukan mutuwar ƙanwarsu za su yi ko kuma murnar sun samu an dasa wata fuskar ƙanwarsu. Ko ba komai za su na kallon ta suna farin ciki. A guje Abdul ya ƙaraso gabansu yana cewa, Abba, Abba, ku zo ku gani. Yaya Musin zai mutu. What, Musin kuma? Me ya same shi? Naga lafiya ya bar nan gurin yanzu. Allah momi, ku zo ku gani. Yanzu ma haka ya ce na kira ku domin ku yafe masa wani abu, yana son ya nemi afuwar ku ko da zai samu salama. Ai tun kan Abdul ya ƙarasa magana su Dadi da Umma da su Nini da su Momi duka suka ɗunguma zuwa da shan da aka kwantar da ɗakin da aka kwantar da Musin cikin tashin hankali. Har rige suke wajen shiga ɗakin gaba ɗayansu. Da baya suka dawo tare da riƙe ƙirji. Ji kake ras-ras. Gabansu ya shiga bugu kamar ganga. Momi da idonta ya kai kan jikin Musin nan take ta ji wani jiri yana ɗibanta. Zuciyarta kuwa kamar za ta cizge ta wurga saboda zafi da tuƙuƙi. Cikin sauri ta rintse idonta domin ba za ta iya ganin wannan tashin hankalin ba. Addu'o'i ta shiga karantowa a bakinta ko za ta farka. Idan ma bacci take, don ko a mafarki ba ta yi tunanin Musin ɗinta zai zama haka ba. Subhanallahi, me ya same ka haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah, mun shiga uku. Musin ɗana, kai ne a haka? Kuka Momi ta sake fashewa da shi ta ce, tabbas ni mahaifiya ce Musin. Ko me ya same ka bai kamata na kasa ƙarasawa gare ka ba. Ina son ka yaro na. Tana magana tana ƙarasawa gaban gadon. Musin kuwa baki ya buɗe ya fara magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani hamami ne ke tashi daga cikin cikinsa yana fitowa ta cikin bakinsa inda ka san kwai bara gurbi. Amma hakan bai sa Momi matsa ba. Ita a maimakon wari ma kamshi ta koma ji. Allah sarki uwa mai daɗi. Momi, da a ce zaki ji abin da na aikata ba za ki iya dosowa inda nake ba. Momi, ke ɗin mahaifiyata ce kuma wadda take so na. Kin rene ni tsawon wata 9 a cikin ki. Kin ci fitsari na, kashi na, kin tarbiyyantar da ni, kin shayar da ni. Bayan wannan wahalar da kika sha biki tsaya haka ba, sai da kika jajirce wajen karatu na.
Kika tabbatar na kammala na samu aiki mai kyau a Jos. Sai dai abin da kika tura ni ba shi na je na yi ba. A'a. Wayyo kai cuna Momi, baki jin yadda nake wari? Momi, ki matsa kada ki shafi wata cutar. A'a ɗana, baka ji me kake cewa ba? Momin ka ce fa, uwa ce ni. Bana jin wari. Ƙamshi nake ji ɗana. Tana kuka ta sa hannu ta riƙo yatsansa ɗaya. Nan take fatar ta saɓule a gurin. A razana mutanen gurin suka zaro ido gaba ɗayansu tare da furta "Subhanallahi." Thomas.